Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin Wahala kashi na 34. Kasa sakin labulen na yi ina kallon Shahid yadda ya wani irin mugun kyau kamar ka ɗauke shi. Akwai abokanansa sosai baƙar fata, amma farar fatar sun fi yawa. Nadiya ta ce, "Inye, ka ji amarya mara kunya, kin kasa daina kallon shi ko?" Su Khalisat da su Iman har da ma Rashida da Maryam duk suna zazzaune suka saka dariya. Iman wacce ke saka wa ‘yarta pampers ta ce, "A'a fa Nadiya, bar ta ta kalli abinta. Allah ne ya bata daga sama, Balarabe har gida, ashe mu ma za mu samu Larabawa a zuri'armu. Ai kuwa daga yau ma zan fara proud cewa mu ma fa mun haɗa dangi da Larabawa." Dariya kowa ya saka. Zuhura da ke danna wayarta alamar chat take yi ta ce, Ni fa wallahi abin har mamaki yake bani, Kairat da auren Balarabe, gaskiya abin zai ba da fashion sosai, don wallahi sun dace, amma gaskiya ya fi Kairat kyau. Murmushi kawai na yi na buɗe wayata inda na ga saƙon kiransa ya fi sau 10. Na riƙe baki na ce, "Ya ilahi, Hubbi ya kira ni har sau 10." Duk sai na gigice na shiga neman lambarsa. Suka shiga yi mini tsiya suna cewa, "Matar Balarabe uwar Larabawa." Murmushi kawai na yi na tashi a lokacin da ya ɗauki wayar. Wani irin sanyi na ji jin muryarsa mai laushi da kuma daɗi ya ce, "Na yi fushi amaryata, yau ko ɗaukar wayata ma an kasa yi ko? Ba komai, zan rama ni ma, yau ba sai gobe ba." Da sauri na fara magana cikin yanayin shagwaɓa na ce, "Yi haƙuri Hubbi, wallahi abubuwan ne suka yi mini yawa." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ok, ki sauko a yi mana hotuna, don na matsu wallahi in ga amaryata." Ya faɗi hakan cikin sigar tsokana. Bayan mun yi sallama na dawo, mai kwalliya ta gyara mini fuska, ta gyara mini kwalliyata sosai. Na ƙara kyau kamar wata a cikin Zara. Doguwar rigar tawa na jan ƙasa, don irin mai duguzu ɗin nan ce daga ƙasa, daga sama kuma ta ɗan matse amma dogon hannu ne gare ta. Sai mayafinta na net, aba kuma ya sha kwalliya sosai da wasu irin stones. Sai gwaggwaro na kalar ash wanda shi ma ya sha stones ɗin sosai, amma gwaggwaron irin mai laushin nan ne ba mai tauri ba, don haka sai ya bi kaina sosai kamar akan nawa aka naɗa shi. Takalmina mai tsini ne sosai kalar ash shi ma wanda ya gaji da haɗuwa, amma akwai ɗan stones kaɗan, kalar kayana sky blue, sai purse ɗina ma ash kalar gwaggwaron da takalmi da ɗan kunne da sarƙa. Sosai na yi wani irin mugun kyau kamar ka ɗauke ni, saboda yadda fatata take wani irin ƙyalli kamar za ka ɗauke ni ka saka a jaka. Uwa uba kwalliyar da na sha wadda ta kasance simple makeup ce wacce ba a cika abubuwa a fuskar ba, daga jagira sai eyelashes sai lipstick mai golden sai eyeshadow, shi kenan. Amma fa irin wannan kwalliyar ta fi kyau don duk abin da ba a cika shi ba ya fi kyau. Mutum huɗu ne suka rako ni: Amira ƙanwata, Maryam, sai Zainab, sai Nusaiba. Duk sun yi ankon lesi kalar ash mai masifar kyau da kuma jan kuɗi. Su kuma gwaggwaronsu kalar dark blue. Sosai abin ya burge da yawa daga cikin abokanan Shahid. Yadda muka fito, mutum biyu a gabana, biyu a baya, ni kuma a tsakiya. Nusaiba da Zainab suna riƙe da bayan rigata wadda take can ƙasa. Sosai yake kallo na da mayun idanuwansa masu mugun tafiya da ni. Ganin hakan ya sa na kalle shi kallon cikin ido na harare shi. Murmushi ya yi mini yana huro mini iska. Ni kuwa na saka hannuwa biyu na kama iskar na saka daidai saitin zuciyata. Tuni abokanansa suka saka dariya, ashe duk sun ga abin da ke faruwa, kunya duk ta ishe ni. Shi kuwa ko a jikinsa. An yi mana kyawawan hotuna masu matuƙar kyau, ni ina kusa da Shahid ya saƙalo hannunsa, ni kuma na riƙe nasa. Sai Zainab da su Amira suna kusa da ni, shi kuma abokanansa suna kusa da shi. Sosai hotunan suka yi kyau. Abokan Shahid sai tsiya suke yi masa wai ya yi musu wayo ya samo baƙar fata mai kyau Daidai nan Yaya Bilal suka shigo da goron ɗaurin auren da su Baba Usman. Ganin haka ya sa Baba Usman ya ce su ƙarasa a yi hotunan da su. Bilal kamar ya nutse a ƙasa saboda takaici da baƙin ciki. Da farko an ce ya zama waliyyi, ya yarda. Yanzu kuma a ce wai za a ɗauki hoto. Tuni ya ji zuciyarsa babu daɗi, ya goge wata ƙwallar da ta taru a idanunsa. Hango Kairat da Shahid suna ta dariya abinsu, ba su da wata damuwa ko kaɗan. Haushi da kuma nadamar dawowarsa Najeriya suka kusa hallaka shi. Babu yadda ya iya, haka ya shiga aka yi hotunan da shi. Da sauri ya yi hanyar ɓangaren su, sai ga su Haidar sun taho sun ƙara cin kwalliyarsu da shadda ruwan ash irin ta babansu. Suka riƙe hannunsa, Irfan ya ce, "Daddy, zo mu je a yi mana hoto da mamanmu." Ya faɗi hakan cikin shagwaɓa, shi dama bai da magana ko kaɗan irin ta baban shi. Wata irin harara na ɓallawa Irfan na yi wucewa ta sashenmu, tunda su Shahid sun tafi. Yana ganin na wuce, sai gashi ya biyo ni ya ce, "Mami, don Allah ki zo a ɗauke mu hoto da daddynmu." Banza na yi masa, kamar ban san me yake cewa ba. Sai kuwa ya fara kuka yana cewa, "Mommy, me yasa ba kya son daddynmu? Ni ma idan ba ki son shi, ni ma ba na son ki." Da sauri na kalli yaron na ce, "Get out of my room. Mara kunyan banza. Irfan, shekarar ka nawa yanzu? Just 3 years. Shi ne kake faɗa min haka? To ka daina sona ɗin mana." Na faɗi hakan cikin fushi. Duk Rashida na jin abin da nake faɗa. Ɗakin kowa ya yi shiru, babu bakin magana. Rashida ta kamo hannunsa ta fito da shi waje. Ita ma duk ranta a ɓace. Ni ma suna fita na taso na koma ɗakin mamana. Na faɗa kan gadonta na saki kuka kamar ƙaramar yarinya, sosai nake kuka. Mama ta shigo ta ce, "Subhanallahi Kairat, me ya faru kuma? Wane abin ne ya faru?" Duka lokaci ɗaya ta mini waɗannan tambayoyin. Babu abin da na ɓoye ma mama na abin da ya faru tsakanina da ɗana Irfan. Na ƙara da cewa, "Mama, wallahi Bilal ke zuga mini yara. Yanzu me amfanin abin da yaron nan ya yi mini kamar ba mahaifiyarsa ba? Yanzu nan gaba yana son yarana su ji tausayina kuwa?" Na faɗa hakan ina kuka. Sosai mama ke rarrashi na, ta haɗa mini ruwa mai ɗan ɗumi a banɗaki. Na shiga na yi wanka, ta ɗauko mini kayan da zan saka. Ina fitowa na shafe jikina da mai lotion mai ƙamshi da sanyin ƙamshi. Ban yi wata kwalliya ba, na shafa hoda da kwalli da lipstick. Na zauna na yi ɗauri na mai hawa-hawa. Na yi kyau sosai, atamfa ce amma super 'yar ubansu ta ajin ƙarshe. Mama ta dinga yi mini nasiha sannan na fito na shiga sashin babanmu. Anta Halisa ina zuwa da tara Anta Halisa ta zo ta ce, "Amaryar Balarabe, tunda na zo nake ta jiran ki amma shiru, ko dai angon ne ya ɓoye mana ke?" Ta faɗi hakan tana murmushi. Na ce, "Wallahi kaina ne ke min ciwo, amma yanzu da sauƙi." Sannu ta yi mini, a nan take tsokana ta wai na yi mugun kyau kamar wata cikin Zara. Murmushi kawai na yi na zauna, duk jikina ya yi sanyi saboda abin da Irfan ya faɗa mini. Sosai na ƙaru da nasihar da Anta Halisa ta yi mini, tare da bani wasu sirrika na musamman. Sannan ta bani 100,000 wai in ji Kaftin Ahmad. Ita kuma ta kawo mini wasu manyan flowers masu shegen kyau wanda kuɗinsu ya haura 50,000 ma, da kuma wani flask mai guda bakwai. Ya yi kyau sosai. Abin dai gwanin sha'awa, su Rashida da su Maryam ma kowanne ya kawo mini gudunmuwarsa daidai gwargwado. Dama Shahid ya ce su al'adarsu ba a yi wa mace kayan ɗaki, miji ne ke yi wa mace komai. Babu yadda babana bai yi ba akan a kawo mini kaya, amma ya ce a'a, su abin kunya ne a yi wa mace kayan ɗaki daga gidansu, don haka shi zai yi komai da komai. Amma na sai kayan kicin masu matuƙar yawa da kuma tsada. Abin da ya sai wanda ya gani. Shahid da kansa ya zo da yamma ɗaukar amaryarsa Kairat, kamar su Haidar sun sani suka maƙalƙale ni. Amma abin da ya bani mamaki kuma ya ƙona min rai shine bai wuce yadda Irfan ya yi banza da ni ba. Ƙarshe ma ya koma wajen mahaifinsa. Na lura yaron da yana da masifar son mahaifinsa fiye da ni. Su kuwa sauran sun fi so na, don duk inda nake za ka gan su. Hajiya Kaka ta shigo sashenmu da kanta, Tana sababi wai tun ɗazu 'yan kai amarya har sun fara ɗaukar mutane, amma ni ban fito ba. Samuna ta yi ina kuka kamar za a kai ni gidan maƙiyina. Hajiya Kaka ta ce, "Ikon Allah, yanzu ban da ma abinki ma ni na kuka, yaron arziki, ga kuɗi, ga kyau, ga komai na jin daɗin rayuwa. Ai ni ban ga abin kuka ba. Don haka tashi maza ki share hawayenki. Babu abin da zai faru sai ikon Allah, kin ji?" Ta faɗi hakan ita ma kamar za ta yi kukan. Gani ina kuka ya sa su masu Iman suka fara kuka sosai. Rarrashin duniya na yi, amma suka ƙi yin shiru. Tausayinsu ya kama ni sosai, na fashe da kuka. Hajiya Kaka ta rungume mu mu duka muka ci gaba da yin kukan. Da ƙyar mama ta samu ta rarrashe ni. Sannan mama da kanta ta gyara mini fuskata. Ta riƙo hannuna aka yi wa Haidar wayo aka fita da su. Yana zaune a bayan mota, sai direba a gaban mota. Na shiga a hankali na zauna, wasu hawaye masu zafi suka zubo mini. Na saka hannuna zan goge. Ban kula da wanda ke bayan motar ba. Kawai sai na ga ya miƙo mini hankicif ya ce, "Hayati, ba na son kukan nan fa. Ni ba na jin daɗin ganin hawayenki yana zuba." Da kanshi ya goge mini hawayen cikin shauƙin so da ƙauna. Ya riƙe hannuna ya janyo ni zuwa jikin shi sosai. Yana shafa bayana, ashe ba ni kaɗai ke kukan ba, shi ma kukan yake yi. Na kalle shi na ce, "Hubbi, me yasa kake kukan kuma?" Murmushi ya sannan ya ce, "Kukan godiya ne ga Ubangiji, Hayati. Ban taɓa tunanin zan yi aure a cikin wannan 'yan shekarun nawa ba. A yanzu ina da shekaru 29 a duniya. Ban ma gama ƙarasawa ba. Ban taɓa tunanin aure ba. Sai dai ko da ban yi niyyar auren ba, ya zama dole in yi. Kin san saboda me?" Da sauri na ɗaga kaina alamar ban sani ba. Ban san saboda me ba. Sai ya murmushi sannan ya ce, "Lokaci zai yi da za ki sani insha Allahu." Ya riƙe hannuna har muka isa tamfatsetsen gidansu wanda ya gaji da haɗuwa. Gini ne flat amma mai kyau sosai. Ɓangare biyu ne a gidan, da nasa da na mahaifiyarsa. Shi ne ya fara fita ya buɗe mana murfin motar. Sannan ya zo da kansa ya rungumo ni ya fito da ni. Na rufe idanuwa da na tuno da wani abu da ya faru a cikin rayuwata wanda ya shuɗe tuni. Wato a can zamanin baban su Haidar, duk sanda za mu tafi unguwa bai taɓa bari na in yi tafiya da kaina ba. Ɗauka ta yake yi kamar 'yar tsana. Na runtse idanuwa na gam. Ba na son tuno da duk wani abun da ya faru tsakanina da Bilal. Abin da ya fi shi ne in karɓi rayuwar da zan fuskanta a nan gaba. Don har ga Allah Shahid ya fi kwanta min akan Bilal. Don shi Bilal rayuwar auren shi da ni sam ba abin da za a dinga tunawa da ita ba ne. Da farko na fuskanci ƙalubalen aurensa, sai kuma na fuskanci abubuwa da yawa daga wajen kishiya da ma shi kansa mijin, wanda a lokacin baya ra'ayina ko kaɗan. Maganar Ammi na ji tana cewa, "Ahlan biki ya ahlan biki ya ibnati." A nan kan haɗaɗɗiyar kujerar da ke sashen Amin ya ajiye ni. Ya zauna kusa da ni yana kallo na sosai, ya kamo hannuna ya riƙe. Kunya ta ishe ni, na saka gefen mayafina na rufe fuskata. Ammi ta yi dariya ta ce, "Haba, in dai Shahid ne ma har sai kin saba, don sam ɗana ba shi da kunya." Nan dai aka yi ta wasa da raha. Ni dai kaina yana ƙasa, na kasa ko da magana, sai dai idan sun yi in yi murmushi kawai. Amma zuciyata sam babu daɗi, na rasa meye. Shin na rabuwa da yarana ne ko na me? Tabbas na fi alaƙanta hakan akan rabuwa da yarana. Ga abin da ya fi tsaya mini har na taho ban ga ko da ƙeyar 'yar ɗana ba. Abin ya kulle mini kai. Abin da ya kulle mini kai ya bani mamaki, yaro ɗan ƙarami har ya san abin da ke ɓoye. Ammi har sashen mu ta raka mu, tana riƙe da hannun ɗanta. Na zauna a bakin kyakkyawan gadona. Ammi ta riƙe hannun ɗanta ta ce, "To Shahid, yau dai ka shiga rayuwar da baka taɓa shigar irinta ba tun haihuwarka har zuwa yanzu. Nasihar da zan yi maka ita ce ka riƙe matarka hannu bibbiyu, ka kyautata mata kamar yadda za ka kyautata min. Yin hakan shine zai sa ka rabauta. Don Allah ka kasance mai tauye, kada ka kasance mai tauye mace haƙƙinta, ka ji?" To, Kairat a cikin sabuwar rayuwa.
A gidan wani mijin da ba Bilal ba. Ga kuma yaron ta can ta bari a gida tare da tsohon masoyinta kuma yayanta. Me kuke ganin zai faru a gaba? Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.